Faɗa shi ne mai taken wa ya fi amfani tsakanin malamin makaranta da likita. Akwai Musa Mai Dala, akwai Rukayya Isha'u, wanda su ne za su yi. Akwai Maryam Isha'u. Mai Dala? Ok, ba Musa Mai Dala ba, ashe Musa Mai Dala. To akwai alƙalai waɗanda za su kula da jagorancin wannan abu da ba da maki. Akwai abubuwa da ake lura da shi idan an tashi wannan. Akwai yanayin motsi da saurin magana da hallale kalaman da mutum zai faɗa cikin wadataccen lokaci. Akwai, na san akan yi irin sallama da gabatarwa da komai, shi ma dai duk cikin wadataccen lokaci, wanda idan mutum ya yi wani abu mai kama da wannan zai iya ba shi maki ko kuma ba shi rashin maki. Su dai alƙalai ne za su lura da shi wannan abin. Fara kiran mutum na farko da zai kare shi Musa Mai Dala shi ne wanda zai kare. Musa Mai Dala shi ne wanda zai ayyansu a kan malamin makaranta ya fi likita amfani a cikin al'umma. Zai fara yanzu, shi Musa Mai Dala shi ne zai fara wannan buɗe fagen muhawara da abin da ke cikin ransa. Musa Mai Dala, bismillah.
Ita supporting za ta yi ne kuma zan yi against. Mai against shi yake zuwa a baya, amma to insha Allah. So, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Insha Allah, shugaban alƙalan muhawara da sauran alƙalan muhawara, malamanmu da kuma abokanmu, ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni Musa Mai Dala na tsaya gaba gare ku domin na kare cewa malamin makaranta ya fi likita muhimmanci a al'umma. Ba wai haka kurin ne bugi ƙirji na miƙe gaba gare ku ba, a'a, a gare ni akwai tarin hujjoji da kuma wanda daga zaran an faɗe su ya zama cewa yanzu an gama da maganar mai cewa likitanci ya fi aikin malami. Zan fara magana daga wata waƙar wani mawaƙi da yake cewa tica uban karatu. Idan muka duba cewa tun daga farkon rayuwa wa yake sanar da mutum rayuwarsa ya san cewa shi wane ne, sai malamin makaranta. Sannan shi kuma malamin makaranta aiki yake ba dare ba rana domin taimakon al'umma. Sannan shi ko ba yana yi don a biya shi ba ne, la. Idan da yana aiki don a biya shi ne, da salarinsa ko kuɗin da yake samu ya fi haka. Ina ga malaman makaranta da suke koyar da mu. Wani naira 10, naira 20 ake bashi. Naira 10, naira 20 ya ishi ya biya buƙatun rayuwarsa? Sam bai isa ba. Shi kansa likita, wa ya koyar da shi aikin likitancin idan ba malamin makaranta ba? Idan bai je makaranta ya zanna ya koyi aikin likitanci gaban malamai ba, shin idan ya je shi aka ba shi aikin, ta ya zai fara? Dole sai malamin makaranta ya koyar da shi kafin ya je shi asibiti ya fara aikin makaranta. Tun a matakin farko, likita me yasa bai je ya zanna ya koyar da kanshi da kanshi karatu ba, sai ya je shi makaranta? Idan ko ba shi da malam makaranta bai da muhimmanci, babu yadda za a yi uba ya ɗauki ɗansa tun yana ɗan ƙarami ya kai shi makaranta. Idan haka ne, ɗauke shi ya kai shi asibiti ya je ya zanna ya koyi aikin mana in zai iya. Dole sai ya je shi wajen malamin makaranta ya koyar da shi. Saboda haka ko a nan na tsaya, na san cewa na faɗi ɗan wasu abu kaɗan wanda za su nuna mana muhimmancin malamin makaranta ga al'umma. Shin yanzu idan malamin makaranta... Minti nawa aka ba? A'a, 4 aka ce. Minti nawa malam ka ce? A'a, ga wanda yake magana. Ga wanda yake
Ta.
Mai girma alƙali, masu kula da lokaci, masu kaɗa ƙararrawa, da sauran 'yan uwana mahalarta, da kuma kai abokin karawata. Ina muku sallama ta irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ai bakin rijiya ma ba wajen wasan makaho ba ne ba. Da kake buɗan baki kake cewa malami, malami, malamin da idan rashin lafiya ta kama shi haka nan zai cire abayar shi, ya cire hular shi, ya je ya zauna a wajen likita ya duba shi.
Idan rashin lafiya ta kama malami, idan bai je gurin likita ba, haka nan zai zauna ya ta jinya a gida har sai ya je shugaban shi likita ya duba masa, ya faɗa masa rashin lafiyar da take damunsa. Ana cewa wai malami shine yake koyarwa, wai koyarwa, koyarwa, ina koyarwa take? Idan ana koyarwa, ina me yasa ba likitoci mata? Ai bari ka ji, ba theory ne abu karatu ba, practical shine karatu. Idan da a ce haka ne, da mun samu likitoci mata, amma saboda tsaban malami baya koyarwa, haka zaka je ka ga mace likita, shi wannan likita namiji shi ne zai zo ya duba ta. Ai wannan daga ji yanzu, dan Allah dan Annabi, kai idan aka gaya maka haka ma, wai dan Allah baka ji kunya ba da ka fito? Yanzu idan kuka je makarantun sakandare, idan kuka duba kuka gani, za ku ga laboratories. Ko anan da na zo na gani, aƙalla guda uku ake samun practical physics, biology. Idan an samu library a makaranta guda ɗaya, an yi sa'a. Ba kowace makaranta ce ake samun library ba. Amma idan ka zo, aƙalla za ka samu laboratory saboda tsaban muhimmancin likitanci. Yanzu fa na ji Mustapha ɗan Bichi yana ta announcement, idan da mai rashin lafiya ya zo a bashi magani. Wa ya ce wani malami? Har sau biyu ana magana, wa ya yi maganar wani malami? To don haka, dan Allah dan Annabi, a koma a ƙara dubawa, a bincika, practical shine.
To, da yake ita muhawara ɗin ƙaramin zango aka ɗebo mata, amma mun so a ce kamar kowane ɓangare mutum biyu suke da shi, wanda ko da wani ya yi lapses, ɗaya zai zo ya tashe shi. To shikenan, an ce akwai second round wanda za a dawo.
To insha Allah, shugaban alƙalan muhawara, na sake dawowa a zango na biyu. Ke abokin karawata da kike maganar cewa idan babu malami babu ai idan ba malami, idan ana koyarwa, mai yasa babu likitoci da yawa? Tambaya a nan shine, su waye hana su zuwa makarantar su je su zanna a koyar da su? Su sauran mazan da suka je, ai zuwa suka yi suka zanna aka koyar da su, ba wai zuwa suka yi karan tsaye suka ɗauka suka koya ba. Da kike maganar yanzu Mustapha Bichi, a ina ya je zanna ya san maganin da ya dace a ba mu mutum? Dole sai da ya je shi makaranta aka sanar da shi. Kai, ita kanta na'urar da ake sarrafa ta asibitin, su waye suka samar da su? Mutane ne masu ilimi suka samar da shi ta hanyar karatu. Idan babu ilimi a duniya, duniya ba za ta taɓa ci gaba ba. Sannan dukkanin wani abu da ake magana a kansa, ana magana a kan technology. Technology din menene? Malamai ne suka zanna suka samar da shi. Hatta wayar salula da yake amfani da shi, masu ilimi ne suka samar da shi. Motar da kika hawo kika zo kinan, suwa suka samar da shi? Ilimi ne koyi aka samar da shi. Hatta motar idan ta ɓaci, akan ɗauke ta a kai ta gareji. Garejin nan idan aka
To, ba akwai wani abu da alƙalai ya kamata su lura da shi. Akwai wani abu da alƙalai ya kamata su lura da shi. Magana ba magana ake akan ilimi abin nan ba, malamin makaranta wanda ya bar nan gurin Musa Maidala yana magana akan fifikon ilimi ne. Ai ina su nake ankararwa, ai ita ma zan zo. To shikenan, yanzu mai kare likita za ta ƙarasa mintinta ɗaya a ƙarshe, mu ga wane ne alƙalai za su baiwa makin da yake shi ya nasara.
Mai girma alƙali, masu kula da lokaci da masu kaɗa ƙararrawa da 'yan uwa abokan sauraro, na ƙara dawowa a karo na biyu. Da yake ta magana cewa matan da nake cewa me yasa ba a koya musu ba, ai ba su je makarantar sun zauna ba ne ba. Kar ya manta, saboda rashin koyawan da ake yi ne yasa aka ƙirƙiri ISMA. Aka kawo ake koya wa mata domin su iya, saboda an san cewa ba a koya musu a makarantar. Shi Mustapha ɗan Bitin da yake maganan waye je ya zauna ya koya masa, kar ya manta shi Mustapha ɗan Bitin shi ma a ISMAn ya karatu. Yawwa, to sannan wannan ya yake da suna? Malam Usman da Usman ɗan uwa Kawu Masa'udu, ai yayi magana kan cewa ana magana ne akan waye ko wani muhimmanci, ba wai ayyukan da wane yayi, ayyukan da wane yayi ba.
Salawat ala Muhammad wa ali Muhammad. A karo na bibi kowanne ya yi topic, ya yi magana akan abin da ya tsayawa ya karewa, shine amfanin wanda ya fi kowa amfani tsakanin malamin makaranta da likita, wanda Musa Maidala ya kare malamin makaranta, Rukayya Shehu ta kare malamin asibiti. Masu kallo, idan akwai wani wanda yake da hujja ta zai kare likita ko kuma zai kare malamin makaranta, kowa daga kowane ɓangare minti 1 yake da shi. Malamin makaranta za ka kare? Za ka kare likita? Mes? Sisters, akwai wacce za ta kare likita? Eh.
Audience, shi aka tashi audience kowane ɓangare, ka fahimta ko? Yanzu exchange za a yi, wa'annan su dawo su
Dama a ƙa'ida haka ne ai za a yi, a ƙa'ida haka. Akwai wacce za ta tsaya? Minti 1 kike da shi. Za ka kare likita? To, insha Allah. Malami za ki kare. Za a fara da Mustapha, minti 1 ne kake da shi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Alƙalan muhawara, mai masu duba lokaci, audience, assalamu alaikum warahmatullah. Haba, ya ma za a yi a ce wai, haba malam, ai nisan ya wuce tsakanin sama da ƙasa. Likita, likita, wa ake magana malam? To malami ya je ya duba kansa mana in bai da lafiya. Ya je ya ci alli ko ya ci allo, ya warke. Eh, dole sai ya zo likitan ya bashi maganin da zai je. Sanda bai da lafiyar, ya ɗauki alli ƙwaram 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 ya ci mana ya ce ya warke. Ba yana ganin ya koyar da likitan, to likitan in ya zauna ya ce ya mutu, dole sai dinga don Allah, don annabi ka taimaka min ka gani? To likita dole sai da shi malami zai rayu, in ba da shi ba, ba zai rayu ba. Da waɗannan 'yan hujjoji na nake cewa likita ya fi malami. Alƙalan muhawara, mai duba lokaci, 'yan wana audience, wassalamu alaikum warahmatullah.
To, Amina Adamu za ta baiwa ɓangaren malamin makaranta kariya.
Assalamu alaikum. Gaskiya ni dai a nawa maganan gaskiya dole ma zai zama na a ce malam wannan likita ya fi malami. Ai, malami ya fi likita wallahi. Ta ya za a ce yanzu a ce to likita zai je sha kawai bai je ya koyi karatu ba, zai je ya ɗau allura ne ya ce zai yi wani ba shi da ilimin? Inda a ce ba koya masa ba, ta yaya zai je shi ya yi? Ko kuma haka garangazo zai ɗauki magani ya ce zai sha bai karanta ba.